A sa'ilin da Jakadiyar Rediyo da Talabijin ta leƙa mazaunin ofishin hukumar ba da katin ɗan ƙasar NIMC na jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, mun tarar da ɗimbin masu son yin katin ɗan ƙasar, waɗanda mafi yawanci masu sha'awar zana jarabawar JAMB ɗin ne. Mun samu zantawa da wasu daga cikin masu neman lambar katin ɗan ƙasar domin jin yadda suke kallon al'amarin, inda suka ba da mabambantan ra'ayoyi.
Dole abin sai da hanya yanzu, in baka da hanya ba za ka samu damar yi ba.
Hanya kamar
In kana da hanya yanzu mutane kawai he ka ga an shigo da mutane yanzu da rana an wuce da su amma kai tun da ka zo kana bin layi ba a yi maka ba.
Ne nan tun wajen nan dai ne sallar isha'i wai asuba kai. Wannan abun zai taimake mu wajen yin jarabawa, don saboda amma an fara haɗi mana idan baka da wannan abun ba za ka yi jarabawa ba. A'a, ban ba da kuɗi ba gaskiya.
Gaskiya an bani matsala akan karatuna, saboda na ɗauko niyyar zan yi karatuna, to an ce in ba da shi ba, in ban sami shi ba, kaga karatuna ya yi tawaya.
Ina so in mallaki katin zama ɗan ƙasa saboda muhimmancin da gare, kuma ina so duk abin da mutum zai yi a yanzu ya nuna cewa sai da shi. So da yawa ma wasu wurare kamar kudu haka ana iya cewa idan baka da shi sa ɗauka ɗan wata ƙasa ne, sai a yi ma wulaƙanci bisa irin saboda rashin shi, kuma shi muhimmanci gare sosai shi yasa.
Abdullahi Kusa shine babban jami'in kula da hukumar na jihar, kuma ya yi mana ƙarin haske.
Ni dai ina ba ta wuce insha Allah a jihar Katsina sai mutumin da ya kwanta gida bai fito ba. Tunda na ce muku muna da santoci kusan bacoli in every corners na jihar nan. In dai ka fito ka zo, insha Allah mu kuma tsaye muke, ba weekend ba dare ba rana, za mu ƙoƙari mu cewa mun issue muku su mun capture nasu abun din. Duk da muna da constraints yawa na funding da kuɗaɗe. Kusan ina ce maka yanzu aikin ma aikin na gwamnati tarayya, amma yanzu mu ma'aikatan mu na gwamnati tarayya kusan abin ya dawo fuskan mu, amma saboda kishi da wasu abubuwan dole babu yadda za mu. Yaran nan kannan mu ne, wasu 'ya'yan mu ne, wasu abokan mu ne. Yawa dole za mu dage mu ga cewa no matter what abin da muka yi mun ga cewa ya kai gare su. Yanzu haka mun tunkari gwamnatin jiha, mun kai mata koken mu akan matsalolin da ke wurin nan. Yawa kuma gwamnati ya ba tura takarda ya tura mu a ofishin SGS. Last two ma sun kira mu, mun yi tafi da su, mun masa duk bayanan nan abin da muke so su taimaka mana muga cewa wannan abu ya yi nasara. Kuma alhamdulillahi ofishin sassan gwamnati sun tabbatar mana cewa insha Allah za su yi bakin su, shi gwamnati zai taimaka mana a ga cewa abin da muke buƙata cikin lokacin nan an ba mu shi don a ga cewa mun iya capture na sauran mutane suka rige wani ba ba.
Duk da haka, Jakadiyar Rediyo da Talabijin bata tsaya a nan ba, domin ta kuma ji ta bakin babban jami'in kula da hukumar shirya jarabawar JAMB reshen jihar, Isiyaku Kankiya, akan dalilin bullo da waɗannan sabbin ƙa'idoji.
To ganin muhimmancin ita wannan hukuma ya sanya hukumar JAMB ta yanke hukunci cewa daga bana duk wani ɗalibi wanda zai zanna jarabawa ta shiga waɗannan manyan makarantu, to alal haƙiƙa wasu duk bayanan shi waɗanda suke muhimmai ba ma sai mun tambaye shi ba, za mu ɗauko su daga ita waccan hukuma, ganin cewa a matsayin shi na ɗan ƙasa ya kamata a ce yana da rajista a wurin. To dalili kenan ya sanya hukumar JAMB ta ce duk wanda zai yi jarabawa a bana to lallai ne sai yana da ita wannan namba ta ɗan ƙasa.
Ko da yake ɗalibai masu sha'awar zauna jarabawar JAMB sun koka akan bayar da ƙurarren lokaci na samun lambar katin ɗan ƙasar, to amma ya kamata al'umma su fahimci cewa akwai buƙatar baiwa duk wani shiri na gwamnati muhimmanci domin cin gajiyar irin waɗannan shirye-shirye a yanzu ko kuma a nan gaba.